Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon bidiyon. A yau na zo mana da hanyar da za ka iya goge email ɗinka da yake kan wayarka. Abin da ya sa ni mana wannan bidiyon shine wani lokacin kana so ka siyar da wayarka, ma'ana kamar kana so ka yi canjin waya, to amma za ka ga email ɗinka da kake amfani da shi, duk wani saƙo da za a turo ma idan wani ya siyi wayanka, to wannan saƙon idan an turo ma zai je wayan wancan da ka siyan masa. Kaga kenan zai iya ganin sirrikanka. To ta wannan hanyar idan ka bi ka goge email ɗinka, duk saƙon da za a turo ma babu wani wanda zai ga saƙon da za a turo maka ta email ɗinka har sai a wayar da ka ɗora wannan email ɗin. Saboda haka bidiyon yana da matuƙar muhimmanci domin hanya ce da za ka iya kare account ɗinka na farko ta yadda ba za a iya maka hacking ba. Sannan shi wannan amfaninsa zai baka dama komai naka ya zamanto secret. Babu wani wanda zai iya isa ya ga dukkanin saƙon da ake turo maka ta email ɗinka domin gudun kada ka shiga hannun macutan mutane. Saboda haka idan kana buƙatar ka ga yadda ake cire email daga kan waya, ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka. Wa kamar yadda na gaya muku, idan kana so ka goge Gmail na kan wayarka, domin kamar idan kana so ka canza waya, to kawai abin da za ka yi za ka zo nan gurin. Wannan yana faruwa ne a lokacin da mutum zai canza wayarsa ya sayi wata. To gudun kada ka bar dukkanin abubuwanka da suke da muhimmanci a cikin wayarka da za ka siyar, to sai ka zo ka shiga cikin setting kamar haka. Ina abun arrow ɗin take? Sai ka zo ka shiga nan, gashi nan setting. Bayan ka shiga cikin setting sai ka yi can ƙasa, za ka ga inda aka rubuta account. Sai mun zo kan account sai mu tsaya, kun gashi nan inda aka ce account. To yanzu misali sai in duba a kaddara cewar wannan shine account ɗin da nake so in goge. To kun ga da zarar ka zo nan gurin kawai kana danna nan remove account, za ka goge wannan account ɗin. Shi kenan, daga nan ka riga ka goge email ɗin da ke kan wayarka. Sai dai idan za ka ɗora mata wani sai ka zo ka ƙara shiga Google ɗin nan gurin wajen account. Bayan ka shiga sai ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta add account. To idan ya buɗe maka sai ka zo ka shiga nan cikin Google. Bayan ka shiga cikin Google kuma sai ka zo za ta buɗe maka ka ɗora dukkanin email ɗin da kake so ka ɗora. Wannan shine cikakkiyar hanyar da za ka bi ka ɗora email akan waya ko kuma ka goge shi daga kan wayar. Amma kada ku manta da Allah, idan har ya burge ku, ku danna masa alamar like sannan ku yi sharing ɗinsa ga 'yan uwa domin da yawa su kalla su amfana su ji daɗi.